Yau bidiyon namu na tonon asiri ne, yadda na bankaɗo muku yadda CBN ke hada-hadan kuɗin da ya kai naira tiriliyan 6 da biliyan 800 na talakawan Najeriya. Wa iyazu billah, ku biyo mu a cikin bidiyon za ku ji. Yadda na bankaɗo muku sirrin da Fitch Rating ke ɓoyewa. Fitch Rating wato wata ƙungiya ce ke da alhakin duba bashin da ƙasa ta karɓa, shin ta mayar ko bata mayar ba. CBN ya je can UAE, wato Dubai, ya je ya ƙulla wani harƙalla na naira dala biliyan 5, kuɗin da kai kimanin naira tiriliyan 6 da biliyan 800 da wani babban banki da ake kira da Abu Dhabi Bank. Kuma gashi nan a fili, bashin da aka je aka karɓo a ƙasar waje mu za mu biya shi, wanda za mu biya da $5.2 billion. Za mu biya kusan ƙarin naira biliyan 300 kenan a kuɗin ruwa. Wato gwamnati na ɗaukan kuɗin goban ƙasar mu tana cinyewa kawai domin ta nuna muku cewa suna aiki. Amma a ƙarshe talakan da bashi da laifi shine nan zai biya wannan bashin. Ta hanyar nuna ƙarancin dala da sake faɗuwar darajar naira a nan ƙasar mu kenan. Shin wannan shine adalcin da aka yi muku alƙawari? Ana ɓoye muku gaskiyar da halin da ƙasa ke ciki ta hanyar yi muku ƙarya da dala? To kar ku bari bidiyon nan ya tsaya iya nan. Tura mu kowa da ke faɗin ƙasar nan domin ya farfaɗo daga baccin da yake. Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana ƙasar mu, Allah ya mana maganin mugayen shugabanni.